Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mabruka kashi na 10. Ban san ta ya zan soma yi muku bayani ba, don na kasa tuno abin da ya faru da ni. Na dai san tabbas abu mara daɗi ya gudana tsakanina da Momi. Amma ba zan ce ga yadda abin ya kasance ba. Burina na son tuna lamarin shine ya saukar mun da ciwon kai tare da zugi mai raɗaɗi cikin zuciyata, wanda faruwar hakan ya sanya ni kuka. Shiru suka yi cike da jin tausayinsa. Wash ya Allah, ka kawo mun ɗauki domin girman zatinka. Yana dafe da saitin heart nasa. Amin, sannu ya Mufta. Gyaɗa kai yayi yana cije lips. Na yafe ma kowa, ni ma ku yafe min, kuma ku roƙa min sauran su ma da su yafe min. Mufta, me haka kuma? Don Allah ka daina waɗannan zantukan masu faɗar da gaba. Kowane tsanani yana tare da sauƙi. Don haka ka miƙa wa Allah lamuranka. Afuwa zai samu gare ka cikin amincinsa. Tabbas zancenta gaskiya ne, in ka bar wa Allah komai, lamura za su yi ma sauƙi. To na gode da kulawar ku ƙannena. Miƙewa ya yi, su ma suka miƙe, kallon agogon hannunsa ya yi, yanzu saura 10 to 15 minutes a kira Maghrib. Fata na shine na fice daga cikin garin Kaduna kafin lokacin ya yi. Yau nake son ɗaukar hanyar Benin, zuciyata ta koma can. Kana cikin hankalinka kuwa Mufta? Murmushin dole ya yi. Ras nake, amma ƙunci ya yi yawa zuciyata. Ƙunci ya yi wa zuciyata yawa. Natsuwarta shine na bar garin nan cikin gaggawa. La ilaha illallahu azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arshil karim. Ka lizimci karanta wannan addu'ar, insha Allah za ka sami sauƙin ƙuncin da ke damunka. Godiya nake Mabruka, zama da ke akwai tarin amfani. To, in ka san da haka, ka fasa tafiyar sai gobe ka tafi. Ido na ganin ido. Dina ba za ku gane me nake ji ba ne. Da ku da kanku za ku bani ƙwarin gwiwar tafiya. Kafin wata cikinsu ta sake magana, ya tafi da sauri wurin motar shi ya shiga. Yana shirin kullewa suka riƙe murfin gam. Ƙasa ya yi da idanunsa zuwa can ya ɗago ya tsirawa Mabruka. Ya ce ki yafe min ƙanwata, na san na cutar da ke ta hanyoyi da dama, musamman da na so illata miki rayuwa ta hanyar son raba ki da martabarki ta ƙarfi, amma Allah ya tsare ki cikin amincinsa. To ki yi min gafara, ba don ni ba. Ki sani hakan ya faru ne duk don son da nake yi miki. A manufata in na yi nasara a kanki, dole ki amince mu yi aure. Ashe hakan ƙara min baƙin jini ya yi. Please forgive me Mabru. Wataƙila ko na sami sauƙin halin da nake ciki. Tuni na yafe maka Mufta, don ban taɓa kwanciya da ƙullin wani cikin raina ba, sabida duk in na zo bacci zan ce ya Ubangiji na yafe ma duk wanda ya cutar da ni, ni ma ka yafe min don alfarman Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Na gode. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amin suka amsa. Ku ba wa Abba haƙuri. Na so a ce na sallame shi, amma hakan bai samu ba. Kada ka samu Abba. Kada ka samu Abba. Abba na da fahimtar lamura. Thanks. Allah ya ƙaddara saduwarmu. Duk yadda suka so hana Mufta tafiya ya ƙi sauraren su. Haka nan suna kallonsa ya fice. Suka raka shi da addu'ar sauka lafiya. Shiru suka yi zuwa can Madina ta ja ajiyar zuciya. Ikon Allah Mabru, me kike hasashe akan abun da ya sanya ya Mufta wannan tafiyar? Wacce ta san zafinsa ita ta haddasa komai. In ko haka ne, lallai akan maganar ɗazu ce. Don haka bari na tafi in ji dalili, daga nan na bata labarin halin da ta jefa shi. Riƙe hannunta Mabruka ta yi cikin takaici ta soma magana. Ashe har yanzu Dina ba za ta yi hankali ba? Ashe bata san binne sirri ba? To wallahi wannan surutun naki da son jin ƙwam ba zai fishe ki ba, kuma da kike son tafiya sanar da Momi, aikin makaro diba can. Momi ce tsaye a baranda tana kallon duk abin da ke gudana. To uwar kini Bibi ta jima da ganin komai, don haka sai ki adana zantuttukanki, kuma wallahi ki koyi iya ajiye sirri ta.
Na ji, amma wallahi ba zan iya miskilancinki ba, tunda ni ba haka Allah ya yi ni ba. Dafe kafaɗunta ta yi cikin sanyin murya ta kira sunanta. Dina, ba manufa na ki koma miskila ba, a'a, ki dai zamo mai ajiye sirri. Ba wai komi kika ji ko kika gani ba, ki tafi ki yaɗa ba tare da an tambaye ki ba. Kin ga abin da kika yi ɗazun ya ƙona min rai. Baki jira Momi ta tambaye ki ba, kika soma koro mata bayani kamar wata sauna. To na ji, zan gyara madam. Haka shi ya kamace ki dai. Na ce na ji ko? Cikin fushi ta yi maganar. Da murmushi Mabruka ta bi ta tana yi mata addu'ar shiriya cikin zuciyarta. Jerawa suka yi zuwa ciki suna maganar rigimar da Dada ta kunno musu. Jerawa suka yi zuwa ciki suna maganar rigimar da Dada ta kunna musu na sai sun fito da mazajen aure nan da ƙarshen wata. Cikin talatainin dare gurnani wani abu mai ban tsoro ya tashi Madina daga barci. Tsoro ya kama ta sosai. A hankali ta matsa jikin Mabruka ta soma tashinta. Mabruka, tashi ki ji kuka marar daɗin sauraro da nake ji. Madina, ki bar ni na yi barci don Allah, haba. Gurnani mai kama da kukan zaki ya kuma kusanto su. Wani ihu Madina ta ƙwalla, Mabruka ta yi gaggawar rufe mata baki ta soma karanta Ayatul Kursiyu a fili. Jin haka ya sa Madina soma binta ita ma, amma jikinta ba abin da baya rawa. Zuwa can gurnanin ya lafa, suka koma barci. Amma Mabruka idanunta biyu lamfo ta yi kamar mai barci, tana ta aikin addu'a cikin zuciyarta. Kukan mage aka soma yi, ɗakin ya soma motsi, komi nasa ya soma rawa. Madina ta ƙara farkawa a gigice. Mabruka, gidan nan da aljanu wallahi. Ba na ƙara kwana cikinsa. Sai ta saki kuka da hanzari Mabruka ta make mata baki ta nuna mata hanyar toilet. Tafi kiyo alwala sai mu yi nafila. Kan butsi, wallahi ban shiga ni kaɗai. Jimin muguwa dai, wato in shiga su zuƙe mun jini ko? To sake ni, ni in shiga, in ya so su ɓatar da ni in sun iya. A'a Mabru, mu shiga tare dai, Allah tsoro nake ji. Banza ta yi da ita ta miƙe zuwa toilet, aka saki ƙara mai firgitarwa. A guje Madina ta faɗa toilet ta kulle. Ga dariya ga kuma tsoro sun haɗe wa Mabruka. Motsin tafiya ta jiyo a bayarta, ta juyo bakinta ɗauke da ayar Allah, bata ga komai ba. Garam Madina ta fito daga cikin bayi a sukwane ta zo ta cikume Mabruka. Wayyo, sun kashe ni, na mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gidan nan da damuwa, wayyo Dada ki zo ki ɗauki ragowata. Da idanuna na ga mutum ba wuya sai kai. Wash, na gaji, zan mutu. Na ce zan mutu, shikenan na tafi. Ah! Sai ta sulale ƙasa a sume. Iya gigicewa Mabruka ta yi, da ƙyar dabarar zuba mata ruwa ya zo mata. Ta ɗauko mai mai sanyi a firij ta kwara mata ta ja numfashi jikinta a sake. Addu'a ta yi ta tofa mata har ta dawo hayyacinta. Kama ta ta yi suka shiga toilet ɗin. Ita ta soma ɗaura alwala sannan Madina ta ɗauro cikin rawar jiki. Nafila suka yi raka'a biyu suka sallame. Mabruka ta miƙa wa Madina Alƙur'ani suka soma karatu cikin zuciyoyinsu. Sai da suka sallaci subuhi sannan suka koma barci. Ƙarfe 9 daidai suka tashi. Wanka suka gabatar, bayan sun shirya suka fito don yin breakfast. Suna samar dining Abba ya fito cikin shirin fita. Cikin girmamawa suka gaisar da shi ya amsa, hankalinsa na kan Madina wacce ta koma kalan tausayi, jikinta duk ta yi sanyi. Lafiya kuwa kike, Munawwara? Maimakon amsa sai ta soma kuka. Cikin hanzari Abba ya ƙaraso ya kama ta. Me ke faruwa? Ke da waye? Abba, gidan nan da aljanu, jiya ba su bar mu mun yi barci ba sam. Me kike son sanar da ni? Kaf ta sanar da shi abin da ya faru da su daren jiya. Dariya ya soma sosai, Momi na gefe tana taya shi yayin da Mabruka ta yi kamar bata san ana yi ba. Dan abincinta kawai take ci hankali kwance. Zuwa can Abba ya dubi Madina wacce take ta hawaye kan suna yi mata dariya. Munawwara, ki natsu, gidan nan babu wasu jinnu, wataƙil Mafarkin tsoro kika yi kika zata da gaske ne. Wallahi Abba, a zahiri ya faru, ka tambayi Mabruka ka ji. Fadimatu, na'am Abba, meye gaskiyar abin da Munawwara take faɗa? Ba tare da ta kalli Madina ba ta bashi amsa. Ɗan firgici ta yi cikin dare kawai Abba, amma lafiya lau muka yi barci. Ki ji tsoron Allah Mabru, da tsoronki nake ji kenan. Ya isa haka nan, an jima in na dawo za mu tattauna akan lamarin. To Abba, a dawo lafiya. Amin. Ya fice, Momi ta bi bayarsa. A fusace Madina ta haye upstairs, Mabruka ta rufa mata baya da sauri. Tana shiga ta ɗauko bag nata ta yo waje. Mabruka ta kare mata hanyar wucewa. Zan karta miki rashin mutunci, wallahi in dai baki kauce na wuce ba. Kallonta take yi cike da murmushi, ba ta da niyyar matsawa. Wai kin zama kurma ce hala? Ɗaga mata gira ta yi tana ci gaba da murmushi. Cike da fushi ta finciko ta, ta matsar gefe ta wuce. Bayarta ta biyo tana dariya, cak ta tsaya a tsakiyar falo. Yanzu Mabru ni ce kika maida mahaukaciyar ƙarfi da yaji ko? No, sarai na fi kowa sanin kina cikin hankalinki, kawai na rama abin da kike yi mun ne. Kin ga kenan nan gaba in na sanar da ke damuwata ba za ki kuma ƙaryata ni ba. Dafe kanta Madina ta yi. Dina, na fi kowa sanin gidan nan yana da matsala. Wanda zan tattauna lamarin ne na rasa, amma tunda yanzu kin soma ganewa, sai mu taru mu yaƙi abin. Ke da wa? Da Madina. In kin ganni a lahira kai ni aka yi. Ai ni daga nan gidan Dada na yi. Ke, na ma koma gidan Abbina. In kina son ganina can za ki zo. Ko ofis, amma ni kam na bar gidan nan kenan. Ko da yini ban sake zuwarsa. Meye haka kike yi Dina? Kanki ake ji, ni kin ga tafiyata. Ta sauka da sauri. Momi na yi mata magana ta yi biris da ita. Gajiya ce ta bi bayarta da sauri tana cewa mu je ki sauke ni a bakin kasuwa Hajiyata. Madalla masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da yi mana liking, sharing da kuma comment. Mun gode.